Wa mai hukuncin hoto a cikin musulunci? Bai da kyau, hoto bai da kyau. Asalin hoto sai in kana da buƙatar shi, sai wanda kake da buƙata shi yake da kyau. Haka kawai ka yi hoto don jin daɗi, kamar yadda yanzu muke ta yi da man haɗu kawai a yi ta hotuna, ba daidai ba ne. Babu wani ba me za mu yi da su? Gani ga ka ga ka gani sai in ba ni nan me za ka yi? In ka kalle ni ma me za ka yi?
Gaskiya ne mana.
Ana yin hoto ne wanda ake da buƙata kawai.
Na'am.
In ana da buƙata sai a yi, in akwai larura sai a yi.
Na'am.
Amma ba haka ba bai da kyau.
Gaskiya ne.
Na'am.
Sai wannan ke tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ce malam, me hukuncin wanda yana azumi jini ya hito mai ga bakin shi amma ba da gangan ba, me ya hukuncin azumin shi?
Azumin shi daidai yake. Mutumin da ana azumi jini ya to mai gabaki, babu wani abu, sai ya wanke bakin shi, domin abu ne daga cikin kai hito, ba wai kai kasa shi ba.
Na'am.
Da jini, jinin da ke cikin bakinka kamar miyan da ke cikin bakinka ne, ba wani abu ciki. Sai mutum ya wanke bakin shi ya ci gaba da azumin shi insha Allah.
Na'am.
Na'am. Na'am. Ko ya shiga ciki, ka yi ƙoƙarin kare abin nan shiga ciki, amma in ya shiga ba wani abu ba ne, bai ma komai.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ya ce malam, tambaya ta shine, ce duk lokacin da na yi wani aiki na alkhairi sai in ɗora jin cewa kamar Allah ya karɓi wannan aikin ba. Ya ce misalin kamar sallah ko azumi. Ya ce kuma ni limami ne, ba da sallah nake, har mutanen da nake ba sallah masu su ɗora cewa suna jin daɗin karatuna. Ya ce to shine malam sai nake ƙoƙarin ma bar ba da sallah. Malam, menene shawara ku game da haka?
Ya ce shi mutum ne in yi ibada sai ta jin tsoro, ya ta tsoron ma ibadan nan kamar Allah bai karɓe ta ba, kuma limami ne da yake ba da sallah ko?
Haka ne.
Ya ce ko mutane sai su zanki nuna suna jin daɗin sallar shi, to shi har ma sai ya zanki tunanin kuma barin ba da sallah yake yi. Duka waɗannan abubuwa ne masu kyau, duka alamomi ne da suke nuna wato kana yi da Allah. Mumini da ma in yayi ibada kamata ya raka ta da tsoro, tsoron ko an karɓa ko ba a karɓa, haka ya kamata.
Na'am.
Sa'annan kuma da lokacin da ka ji ana yabanka to ka gaskantar da kai, ka ba kakka shi daɗi. Wannan haushin da kake ji, damuwar da kake ji, amma bari ka bar ibada, da alama ce da take nuna kana yi dan Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka abu ne mai kyau sai ka riƙe.
Na'am.
Kai ta roƙon Allah da lokacin da ka ji mutane na yabanka ka suna jin daɗin sallaka ko wani abu, sai kai ta addu'a, Allah ka sanya ni fiye da yadda suke tunanina, kuma abin da ban sani ba wanda nake Allah ka yahi mani.
Gaskiya ne.
Kai ta wannan addu'a, insha Allah sai ka gama da duniya lafiya.
Na'am.
Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ce malam, ni ne na yi mahulkin ina cikin yan aljanna. Shine ce malam, wannan mahulkin ko akwai haske a cikin shi?
Ya ce wa yayi mawalkin yana cikin yan aljanna ko?
In haka ne.
To ko wannan mawalkin akwai haske a cikin shi? Me zai hana?
Ai ba magana haske.
Amma dai abin da nake so mutane da Allah mu bar damuwa da muhalki.
Gaskiya.
An kai muhalki kawai ba shi baya kawai.
Na'am.
In aka gaya ma me za ka yi?
Na'am.
Wani sai ya zo ya ta baka labarin mawalkin da ya na awa guda. Ta karanta ma, ta karanta ma, ta sai mi. In kai mafarki mara kyau roki Allah, Allah ya kare ka daga abin da ka gani mara kyau. In ka ga mai kyau kawai ka roki Allah subhanahu wataala ya tabbatar maka da alherin da ka gani, shikenan.
Wanda ya kara azumi.
Kuma sai mutum ya ta damuwa, mafarki wani ba da gaske ba ne, annaba ne ke mafarki kuma da gaske.
Na'am.
Amma kai ina kai na mafarki kuma ka ko an fassara maka ba lalle ne abin ya zama yadda aka fassara ma.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda mu bar damuwa da abin da muka gani cikin mafarki na tashin hankali ko kuma na farin ciki. Mun ga tashin hankali mu roki Allah ya tsare mu.
Na'am.
So da za a gaya ma fassarar mafarkin, kaga sai a ƙara jefa ka cikin me?
Sai wani rudu.
In na tashin hankali.
Gaskiya ne.
In kuma na farin ciki ne aka ce ma kai dan aljanna ne, to ba ka lalace ba.
Gaskiya. Haka ne. Gaskiya.
Sai shaidan ya zuga kai ce to kai fa kenan, ba sai kai wani aiki ba kawai ce. Allah ya kiyaye.
Sai masu bar addu'o'i.
Waɗanda suke bara addu'o'i Allah ka san su, Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka kahi mana hawayenmu, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Allah ka kawo mana ƙarshen wahala gaba ɗayanta ya Allah. Allah ka ba ƙasashen mu lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ka haɗa kayan ƙasan mu ya Allah, ka haɗa kan musulmi ya Allah. Allah wannan fada da ake a duniya, Allah ka ba musulunci cin nasara a cikin shi. Allah ka ba musulunci ɗaukaka a cikin shi Allah. Allah ka rusa kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka rusa munafici da munafikai a cikin shi Allah. Allah muna roƙonka, musulmin da ake fada da su akan wannan yaki da ake, Allah ka ba su cin nasara. Allah ka sa ɗaukakan musulunci ce ta zo ya Allah. Allah ka sa ƙarshen kafirci ne ya zo ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Jami'an tsaron mu Allah ka kare mana su ya Allah. Matasan mu Allah ka kare mana su ya Allah. Allah ka tabbatar da su akan gaskiya ya Allah. Allah ka shirya da su shirya ta addinin musulunci ya Allah. Ka raba su da mugayen halaye da ɗabi'u mara kyawu ya Allah. Wannan azumi da za mu kaiwa na 19, Allah karɓe shi ya Allah. Allah ka sa mu kai shi lafiya ya Allah. Kurakuran da muka yi cikin shi Allah ka yafi mana ya Allah. Daidan da muka yi kuma Allah karɓa ya Allah. Kuma Allah ka sanya ya zama to sanadiyar shigan mu gida aljanna ya Allah. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah kara musu lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama ya Allah. Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gida aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.